بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 25 ga watan biyu, watan Safar, shekara ta 1438 hijiriya, wanda shine ya dace da 25 ga watan 11 shi ma shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Muna darasi na uku a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Alfusul fi Siratin Rasul na Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna kan gabar bayani akan nasabar Annabi alaihi salatu wassalam da kakanninsa da sunannakinsu, har dai lokaci ya ƙure mana muka tsaya zuwa ga wani kakansa da ake cewa Adnan. Muka ce wannan kakansa Adnan ɗin, iya wannan gabar shine malaman sira suka yi ittifaki wajen ambatan nasabar Annabi, dan wane ne, jikan wane ne, jikan wane ne, jikan wane. Amma bayan Adnan ɗin to akwai maganganu na malamai waɗanda kuma kowa ya faɗi abin da ya faɗa. To yau shine za mu fara da zikiru nasabi sallallahu alaihi wasallam ba'da Adnan, ambatan nasabar Annabi bayan kakansa Adnan. Malai ya ce wa hadha an-nasabu alladhi sukunahu ila Adnan la miryata fihi wala niza'a, wa huwa sabitun bit-tawatir wal ijma', wa innama ash-sha'nu fima ba'da dhalika, lakin la khilafa bayna ahli an-nasabi wa ghayrihim min ulama'i ahli al-kitab أن عدنان من ولد إسماعيل نبي الله وهو الذبيح على الصحيح من قول الصحابة والأئمة، وإسماعيل بن إبراهيم خليل الرحمن عليه أفضل الصلاة والسلام، وقد اختلف في كم أب بينهما على أقوال. Yace dangantakar Annabi da muka ambata muku bayan wato kakansa Adnan ko kafin kakansa Adnan, wannan babu wani shakka a kai, tabbas ne, kuma malamai sun yi ittifaki a kan shi. Amma duk abin da yake bayan wannan Adnan ɗin, to gaskiya akwai maganganu na malamai a kai. Wannan dai kafin Adnan ya tabbata bitawaturi, riwaya ce mutawatira da ijma'in malamai akai. Amma sha'ani wa innama sha'anu fi ma ba'da zalika, ya ce babu saɓani a tsakanin ahlun nasabi, malamai da suke ambatan nasaba da wasu su cikin malaman Ahlul kitabi, cewa wannan Adnan ɗin da muke faɗa, Adnan yana cikin ‘ya'yan Annabi Ismail. Kaga wannan fa'ida ne ya kamata mu fahimce ta. Kenan wannan zai nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangantakarsa, tsatsonsa yana tikewa ne zuwa ga Annabi Ismail. Wannan Adnan ɗin, duk wanda ka ji an sa masa suna Adnan, to sunan ɗan Annabi Ismail ne. To wannan Adnan ɗin kuma cikin kakannin Annabi, ɗan Annabi Ismail ne. Wannan malaman nasaba, hatta Ahlul kitabi wanda ba musulmi ba, sun yadda cewa Adnan ɗin nan ɗan gidan Annabi Ismail ne. Yana da kyau mu fahimci wannan gabar da za ta taimaka mana. Sai ya ce ɗan gidan Ismail Nabiyullah, Ismail annabin Allah ne. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail. Wannan Ismail ɗin Malamai suka ce shine azzabih, wanda Annabi Ibrahim ya ɗauke shi ya kwantar da shi ya sa masa wuƙa zai yanka shi a matsayin ragon layya. Sai kuma daga baya Allah ya fanshe shi da rago daga gidan aljanna. Daga nan ne aka sunnanta yin layya da rago. Amma da ba dan haka ba, to ɗaya ne daga cikin 'ya'yanka za ka rinka yankawa kenan duk shekara. Amma Allah ya kawo wannan misalin ne don ya nuna mana irin yadda annabawa suke da cikakkiyar biyayya ga Ubangijinsu. A ce mutum yana da imanin da zai ɗauki ɗa falazati kabijihi ya kwantar da shi ya ɗauki wuƙa zai yanka shi don bin umarnin Allah, kai wannan imanin ya kai. Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi al muhsinin. Yayin da suka miƙa wuya gaba ɗaya, da uban da ɗan sun yadda, shi ɗan ya yadda a yanka shi, uban ya yadda zai yanka ɗan. Dan ce masa yayi ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Ya kai ɗan ɗana, ni fa na gani a mafarki, gani yanzu ina ƙoƙarin zan yanka ka, amma me ka gani? Mafarkin annabawa gaskiya ne, tunda Allah ya nuna mun gani ina yanka ka, to zan yanka ka, amma me ka gani? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, ya ce ya babana ka aikata abin da duk aka umarce ka, da sannu zaka same ni insha Allah cikin masu haƙuri salihan bayi. Na yi da'a na yadda. Shine falamma aslama wa tallahu lil jabini, ya kwantar da shi, ya danne kansa, ya danne goshinsa, zai ɗauki wuka ya yanka shi. Sai muka kira shi, ya Ibrahim, lalle ka gaskata mafarkin da ka yi, to shige cire wukar. Mu haka muke yin sakayya da bayi ga bayi salihai ko kuma bayi masu kyautatawa na jil muslimin. Shi ne Allah ce fadainahu bi dhibin azim, sai muka yi fanshe shi da ainihin wato wani abun yanka mai girma. To abin da nake so in kai mu gare shi, wani ɗan ne Annabi Ibrahim ya kwanta zai yanka shi? Akwai saɓanin malamai. Wasu suka ce wannan Ismail ɗin kakan annabi ɗin Muhammad alaihi salatu wasalam shine. Wasu kuma suka ce a'a, ba Ismaila ba ne, Ishaqa ne. To yanzu ɗan abin da za mu tattauna a kansa kenan kafin mu ƙara gaba. To shi wa Ismail ɗin yahu zabihu shine wanda aka yanka ala sahihi min qawli as-sahabati wal a'imma. Ibn Kasir sai ya kawo maka da ka huta zancen da yafi inganci cikin maganganun sahabbai da manya-manyan malamai, dan da aka ɗauko shi za a yanka shi ne Ismail. Wa Ismail Ibnu Ibrahim Khalilur Rahman. Ismail ɗin shine ɗan gidan Annabi Ibrahim badadin Allah, Khalilin Ar-Rahman, alaihi afdalu salatu wassalam. An yi saɓani fi kam abin bainahuma ala aqwal, iyaye nawa ne a tsakanin manzan Allah da Annabi Ismail? Mutane nawa ne tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Ismail alaihi salatu wassalam? To nan gurin wasu malamai sun tafi akan cewa lalle Ismail ne, kamar yadda na faɗa, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya kawo, wannan Hafiz Ibn Kathir ya kawo a cikin wannan littafin. Sannan Ibn al-Qayyim ya yi wannan magana a cikin Zadul Ma'ad, wannan littafi mai kyau na Ibn al-Qayyim. Dalilansu akan shi Ismail ne ba Ishaqa ba. Ibn Kathir ya kawo a cikin Al-Qasas. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas, an samu kan rago an rataya shi a kan ɗakin Ka'aba a daidai indararon nan na ɗakin Ka'aba. Ya daɗe kan rago sai da ya bushe kan ƙarƙaf. A tarihi can an yi lokacin da Malaman tarihi suka ruwaito an taɓa ɗaukan kan rago aka ɗaure shi a jikin indararo na ɗakin Ka'aba, indararon nan ya daɗe sai da kan ya bushe ya ƙeƙashe. To me ma'anar wannan maganar? Aka ce tarihi ya nuna Annabi Ismail shine ya zauna a Makka. Ina fatan kuna fahimta. Don haka shi yasa aka yi wannan aikin. Annabi Ishaq bai zauna a Makka ba. Wannan dalili ne daga cikin dalilai na cewa lalle Ismail shi aka yi ƙoƙarin a yanka, don ya tabbatar da wafadainahu bi dhibhin azim, muka fanshe shi da wannan babban abin yanka. Shine aka rataye wannan ragon don ya zama tarihi a cikin kwakwalen mutane. Kuma wannan shine abin da zahirin Alkur'ani ya tabbatar. Abdullahi dan Abbas yake cewa ya faɗi haka. Malamai suke cewa Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, Allah ya masa rahama, shi ma yayi wannan magana, ya ce fa wannan wanda aka yanka ɗin nan ko za a yanka ɗin nan Ismail ne ba Ishaqa ba. Ya ce ga Allah yana faɗa wa bashirnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Mun yi bishara wa mata Annabi Ibrahim da ɗa mai suna Ishaqa, kuma bayan Annabi Ishaqa akwai Ibrahim, ai akwai Yaqub. Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya kawo wannan aya dan daɗa ƙarfafa wannan ra'ayin, annahu Isma'il wa laysa bi Ishaq. Yace yadda fashin bakin yake shine, yaya za a yi bushara da samun Annabi Ishaq kuma bayan Annabi Ishaqa za a haifa masa ɗa mai suna Yaquba? Yaqub ɗin shine fa baban Annabi Yusuf. Ina so ku gane salsalar yanda abun yake. Ibrahim, Ishaqa, wana Ishaqa ɗan Ibrahim, ƙasa kuma shi Ishaqa sai ya haifi Yaqub, Yaqub kuma shine ya haifi Yusuf da ƴan uwan Yusuf ɗin nan duka. Kun ga salsalar ko? To shi ma kaga Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam tunda can ƙarshe ya zo, Ibrahim ya haifi Ismail, cikin ‘ya'ya da jikokin Annabi Ismail a nan ne aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Annabi Ibrahim wannan dattijan da yawa annabawa suna cikin ne gare shi, yasa ake ce da shi Abul Anbiya. Tunda dattijo ne babba ne, sai aka ce Annabi ya ce Allah ya bashi wani matsayi gaba ɗaya yara ƙanana 'yan duniya da suka mutu a nan duniya idan sun je kiyama suna ƙarƙashin kulawa Annabi Ibrahim, shi kuma aljannarsa tare da yara yake birjin. Mutum ne mai tausayi, mutum ne mai dattijantaka, mutum ne mai barkwanci wa ƙananan yara. To anan abin da nake so ku gane wani abu shine, idan har Ishaqa ne aka ɗauka za a yanka, to me alaƙar, me hikimar a ce an yi bushara da Ishaqa kuma Ishaq ɗin za a haifa masa ɗa Yaquba, tunda Allah ya san yanka shi za a yi? Yaya mutumin da aka ce za a yanka shi kuma a ce an yi bushara za a same shi sannan kuma za a haifa masa, kuma a lokacin yana yaro ne ƙarami? Ba ku gane ba, barin daɗa maimaitawa. Ai ba wasa bane maganar yankan, gaskiya ne ko? Ko ba ka bane? Annabi Ishaq yana nan a raye. Allah ya ba da labari cewa mun yi bushara wa matar Annabi Ibrahim za ta haifi Ishaqa, ta haifi Ishaqa, shi kuma Ishaqan nan zai haifi ɗa Yaquba. A lokacin Ishaqan yana yaro ƙarami. To kuma sai aka zo matsalar yankan nan, tunda Allah ya faɗi magana ya ce za a haifa masa ɗa Yaqub, to.
To yaya kuma za a yi a ce shi aka ɗauko aka kwantar za a yanka, bayan Allah ya riga ya ce zai yi nisan kwana da har zai haifi ɗa? A da ba gaskiya ba ne? Ban sani ba ko an fahimce ni. Eh, jarrabawa ce. So dan abin ya tafi siyaƙi ya tafi kai tsaye, babu wani kwangwabakon baya, ba Ishaqa ba ne aka ɗauko za a yanka shi, Isma'ila ne. Kun fahimce ni? Wannan ɗaya ne daga cikin dalilai. Akwai maganganu da yawa cikin maganganun malamai wadda suka faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu rahama. Duk da cewa wasu malaman sun faɗi cewa Ishaqa ɗin ne cikin magabata, amma dai ana cewa zancen an ciro shi ne daga, an ɗauko shi ne daga Ka'abul Ahbar, daga cikin littattafan Ahlul Kitabi. Babu wani hadisi ingantacce daga manzon Allah da ya tabbatar da cewa Ishaqa ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? Tayyib. Sai ce fa aktharu ma qila 40 aban. Can da ya ce wa qad ikhtulifa fi kam abin bainahuma ala aqwalin. Wasu suka ce iyaye guda 40 ne, wasu suka ce iyaye guda bakwai ne, sab'ata aba, wasu suka ce tis'a, wa qila 15, thumma ikhtulifa fi asma'ihim, an yi saɓani akan sunannakin su. Yace wa qad kariha ba'd as-salaf wal a'imma intisab ila ma ba'da Adnan. Saboda wannan saɓani da yake tsakanin Adnan da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, malamai sun yi saɓani, suka ce bai kamata ba ma a rinka ambatan iyaye nawa ne, saboda akwai maganganu da yawa, ba a riƙe haƙiƙanin yadda al'amari yake ba. Wa yuhka an Malik ibn Anas al-Asbahi al-Imam rahimahullahu annahu kana dhalik. An ruwaito Malik shi ma ya kyamaci haka, ya ce kada a yi wannan, kawai a bashi iya Adnan din. Imam Abu Amr ibn Abdul Barri a cikin littafin al-Inbah ya ce wallazi alaihi a'immatu hadha sha'ani fi nasabi Adnan, abin da malaman wannan sha'ani na ilimin sira suke kai nasaban nan ta Adnan, suka ce Adnan, to ga sunan nakin za a taka kawowa: Adnan Ibnu Udat Ibnu Muqawwim Ibnu Nahur. Ku yi haƙuri da sunan nakin, za ku ji su daban, ba irin sunan nakin da muka saba ba ne. Sunan nakin su ne na can 'ya'yan annabawa da jikokinsu. Mu nan gaskiya ba a fiye sa sunan ba. Ibnu Tairahi Ibnu Ya'rub Ibnu Yashjabu ko Yashjubu Ibnu Nabit Ibnu Isma'il. Kaga yadda sunan ya zo ko? Ibnu Nabit Ibnu Isma'il Ibnu Ibrahim Khalilur Rahman. Shi kuma Ibrahim din babansa sunansa Tarih. Baban Annabi Ibrahim sunansa waye? Tarihu. Kaji wani suna ko? Idan ba gane ba, shine Azara can da Allah ya faɗa cikin An'am: wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Baban Annabi Ibrahim, ko dai ka ce sunansa Azara ko ka ce sunansa Tarihu. To wannan kuma raddi ne ga 'yan bidi'a da suke cewa Azara ɗin nan ba baban Annabi Ibrahim ba ne. Kaga a nan aka ce Ibrahimu Ibnu Taihar, ay afwan, Ibnu Tarih. Tarih ɗin nan shine Azara, so baban shi ne, kamar yadda Suratul Maryam ta tabbatar da yawa ayoyi. Shi kuma baban baban Annabi Ibrahim sunansa Nahur. Shi kuma shi ma babansa sunansa Sharukh, shi kuma ɗan gidan Ra'u, shi kuma ɗan gidan Falih, shi kuma ɗan gidan Aibar, shi kuma ɗan gidan Shalikh ko Shalakh, shi kuma ɗan gidan Arfakhshaz, shi kuma ɗan gidan Sam, shi kuma ɗan gidan Nuhu. Nuh, kun tuna Nuh ko? Ka duba yadda nasabar take. Nuh, Nuhu shi kuma ɗan gidan Lamik, shi kuma kakan Annabi Nuhu sunansa Mutawashlakh, shi kuma baban kakan sunansa Akhnuk.
Waye Akhnuk ɗin nan? Akhnuk ɗin nan shi kuma shine Idris. Kuna ku ganewa? Kenan Annabi Ibrahim shi kansa cikin kakanninsa Annabi Nuhu. To shi kansa Annabi Nuhu cikin kakanninsa akwai Annabi Idris. Kun ga yadda salsalar ke tafiya ko? Kamar in kun lura, annabawan nan suna da alaka da dangantaka. Idris annabiyu alaihi salam, annabin nan, fi ma yaz'umuna, cikin abin da masu tarihi suke ko sira suke rayawa. Ibnu Kasir ya ce wallahu a'lam. To abin yayi nisa ne, shi yasa ya ce wallahu a'lam. Wa huwa awwalu bani adama utiya an-nubuwa ba'da Adam wa Shisu. To ga fa'ida jama'a, Annabi Idris shine annabin farko da aka fara bawa annabta bayan Annabi Adam da Annabi Shisu. Kenan Annabi Shisu da Annabi Adam su ma suna gaban Annabi Idris. Amma a tarihi da aka ba wa Adam da Shisu aka ba su annabta, wanda ya biyo na uku shine wa? Annabi Idris. Kaga kenan tsoho ne, dattijo ne, can gaba yake. Sannan abu na biyu malam, a duk duniya mutumin da ya fara rubutu da alƙalami shine Annabi Idris. Biron nan da muke sawa, asalin wanda ya fara rubutu da alƙalam shine wa? Annabi Idris. To shi kuma babansa Ibnu Yard Ibnu Mahlil Ibnu Kainun, ɗan gidan Yanish, shi kuma ɗan gidan Shisu. Annabi Shisu shine muke cewa Shitu. To shi kuma Shitun ɗan gidan waye? Ɗan gidan Annabi Adamu. Shitun ɗan gidan waye? Ɗan gidan Annabi Adamu. Adamu fa shine wanda Allah ya halicce shi da hannunsa. Ya Iblisu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min al-ali. Yanzu mun gane yadda salsalar take ko? Jayyid. Shi yasa wata ran a hadisi Annabi yake cewa kaga annabawan nan fa duk ƴan uwan juna ne. Eh, duk ƴan uwan juna ne idan ka biyo salsalar. Imam Ibn Kasir yake cewa haka za zakara Muhammad bin Ishaq ibn Yasar al-Madani sahibu sirar nabawiyya. Haka wannan magana da na faɗa, Muhammad bin Ishaq ya ambace ta, mai littafin sirar nabawiyya, wa gairi min ulama'in nasab, daga cikin malaman nasaba. Yace wa qad nazama zaka Abul Abbas Abdullahi ibn Muhammad Nashi al-Mu'tazili, wani babban malami ba Mu'tazili ne, amma yayi waƙa akan haka a cikin kasida yamdahu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana yaban Annabi. Yace wa qad awradaha al-Imam Abu Umar ibn Abdul Barr, Abu Umar ya kawo ta, wa shaykhuna, da malamin, fi tadhibihi, yana nufin Tahdhibul Kamal. Malamin na shine Al-Hafiz Abu Al-Hajjaj Abu Yusuf Yusuf ibn Zaki ibn Abdurrahman al-Mizzi, shine mai littafin Tahzibul Kamal. Wa hiya qasida baligha, qasida ce mai balaga. Yace madatu Rasulullahi abghi bi madhihi wufura hududi min karimil ma'aribi. Madahtu Rasulullahi abghi bi madhihi وفور حدودي من كريم المآرب. مدحت امرأ فاق المديح موحدا بأوصافه أم مبعد ومقارب. يشي فجميع قبائل العرب مجموعون معه في أدنان، ولهذا قال الله تعالى: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Abdullahi dan Abbas yake cewa lam yakun batnun min Quraish illa wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fihim qaraba. Tayyib. Wannan malami yayi magana ne yana yaban Annabi alaihi salatu wassalam, Tun can da mu'tazile ne cewa ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yaban da yake wa manzon Allah yaban yana neman ya samu wato dukkan rabansa da Allah ya rubuta masa ya samu na karamci, falaloli masu tarin yawa. Ya yabi mutumin da yake shi kaɗai ya ƙetare dukkan wani abin yabo da sifofinsa, da mai kusanto da shi da mai nesanta shi duka kowa ya yadda Annabi sama yake da kowa. Ya ce dukkan ƙabilun Larabawa dukka suna haɗuwa ne akan wannan Adnan ɗin. Wannan ma wata fa'ida ne, duk Balaraban duniya ƙarshensa zai tike ne akan me? Adnan. To shine Allah ya faɗa, qul la salukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba ni neman ku bani wani lada illa ku nuna ƙauna a cikin dangin Annabi. Abdullahi dan Abbas yake cewa babu wani gida daga cikin gidan Qurayshawa, duk Qurayshawa gaba ɗaya, face Annabi yana da dangantaka a cikinsu. Shi yasa ma ake ce da shi Annabi ba Quraishi, Annabi ba Quraishi. To a can ina so mu dan koma baya kaɗan inda aka kawo wannan nasabar tsakanin Adnan ɗin nan har zuwa ga Annabi Adam. Ko ba an ta kawowa ba, dan wane ne aka kawo Nuhu, aka kawo Idris, aka kawo Shisu, aka kawo Adam, ko an ambato mutane cikin wasu annabawa ne, wasu ba annabawa ba ne ba. A nan ina so ku gane cewa kenan ta ƙarƙashin tsatsan Annabi Adama alaihi salatu wassalam Allah ya fitar da annabawa masu tarin yawa, ko ba ka ba ne? Shi yasa kuma ake ce da shi Abul Bashari, shine baban halitta na ɗan adam gabaki ɗaya. To a nan malamai suna faɗa abin da ke tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Adam, mutanen da suke tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Adam, hakikanin gaskiya ba wani wanda ya isa ya yanke maka zance kai tsaye ya ce maka ga sunan. Wannan ma da aka kawo a nan wata fahimta ne ko ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan malamai da Ibn Kasir ya kawo, saboda Allah ya faɗa, alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumi Nuhin wa Adin wa Samuda walladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Allah da kansa ya ce mutanen nan da suke ya ambato da suke tsakanin Annabi Ibrahim zuwa ga Adam ba wanda ya san su in ba Allah ba, a cikin suratu Ibrahim. A wata ayar cikin suratul Furqan Allah ya ce wa Adan wa Samuda wa ashabar Rassi qurunan wa qurunan baina zalika kathira. Da Adawa da Samudawa da ashabar Rassi, ya ce akwai karnoni da yawa, duk karni ɗaya shekara 100 ne. To qurunan ba'da zalika baina zalika kathira, suna da yawa. Kaga Qur'ani ma cewa suna da yawa, bai faɗi iyakansu ba. A wata ayar wa Adan wa Samuda wallazina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah, a cikin wannan aya kenan. Haka Ibn Sa'ad ya kawo a cikin at-Tabaqat da isnadi ingantacce. Shi yasa wasu malaman suka ce sai dai a kamanta, amma ba wanda ya isa ce maka ga hakikanin dan adam din da yake wannan tsakani na dangantaka, wallahu a'lamu. Ina fatan yan uwa suna tafiya muna tare. Yanzu mun gane cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasabarsa dai ƙarshe tana tikewa ga waye? Annabi Isma'il. Amma da Isma'il din kuma shi dan gidan waye? Annabi Ibrahim. To yana da kyau a matsayinka na musulmi ka san annabinka daga ina bullo, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, shi yasa manzon Allah yake ce da Annabi Ibrahim babansa ne. Wata rana da aka haifa masa da ‘yar matarsa, wannan baiwa Mariyatul Qibtiyya, Mariya muke faɗa da Hausa, aka yi masa haihuwa da asuba, a da daddare, da asuba ya idar da sallah sai ya juyo ya ce, ya ku mutane, wulida li ghulamun albariha, an haifa mun ɗa jiya da daddare, shine albarihatu. Al'ams a larabci jiya, amma jiya da daddare albarihatu ake cewa. Ya ce jiya an haifa mun ɗa da daddare, inda jiya da rana ne sai ce bil amsi, amma tun da cikin dare aka yi masa haihuwar sai ce albariha.
Yace wa sammaituhu bismi abi Ibrahim, kuma na sawa wannan ɗanawa sunan babana Ibrahim. Wannan shine abin da nake so na kai mu gare shi. Ashe annabi ya faɗa cewa Annabi Ibrahim babansa ne. Babansa yana nufin yana cikin kakannin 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 shi. Ku duba hikima ta Ubangiji dan Allah girma manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Ka duba tsawon shekarun, haƙurunan bai na zalika kafira. Duk annabawan nan da suka shuɗe, kuma annabi ya ce annabi Muhammad shine shugabansu, kuma sun yadda. Aka ce kuma duk al'ummomin da suka zo ga baki ɗaya suka yi rayuwa, babu al'ummar da suka yi al'ummar annabi Muhammad daraja. Mu ne na ƙarshe kuma, amma idan an zo hisabi mu za a fara yi wa, sai an sallame mu saboda alfarmar annabi. Allah zai ce a sallame su maza su shiga aljanna, masu shiga, masu tafiya wuta kuma su tafi. Sannan a zo kan sauran annabawa. Za a zo magana ceto, hadisin shafa'a. Duk annabawan nan da aka ambata za a zo ulul azmi minar rusuli, za a bibice su ana neman su ba da ceto. Ba za su iya ba, sai ce ba za mu iya yi ba. Sai a tafi wurin wa annabi alaihi salatu wasalam, sai ce ni ne na cancanta, ana laha, ana laha. Duka waɗannan suna nuna mana daraja da matsayin wannan annabi da Allah ya mana arziki muka taso cikin al'ummarsa. Sai dai mu yi fatan Allah ya ba mu ikon mutuwa akan sunnarsa, kuma ya taimake mu mu bi shi haƙiƙanin bi, kuma ya raba mu da kaucewa. Kar mutum ya wayi gari yana faɗa da abin da annabi ya zo da shi. Wannan shi fi komai ciwo. Ka tashi kana tuciyar kai ɗan al'umma annabi ne, amma an rikita maka addininka, an ruɗa ka, an ɗebo maka bidiyoyi, an cusa maka abin da annabi ya ce kar a yi, abin da annabi bai yarda da shi ba aka saka da shi kake wa Allah bauta, kuma an hana ka fahimci gaskiya. Ga ka balagagge da hankalinka da iyali da 'ya'ya da komai, amma baka da hankali. Sun mai da kai mahaukaci, sun hana ka gane gaskiya. Ka wayi gari kayan da annabi ya zo da su kana faɗa da su. Kaga wannan ai kasuwa ta ci ta tashi da mutum. To jama'a, kun san wani abu? Wannan shine sirrin in ka zo sallah ka ringa ihdinas siratal mustaqim. Kullun ka zo sallah in dai ka ce ihdinas siratal mustaqim, to ka rinka tunowa, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanya wacce take daidai wanda annabi ya zo da ita. Duka wannan tarihin ana faɗa ne don a nuna mana muhimmancin annabi. Shine ƙarshen zancen. Ina fatan kuna fahimta. Manzo Allah ya nuna cewa dangantakarsa zaɓaɓɓiyar dangantaka ce, kamar yadda hadisi ya zo wato cikin Muslim, ya ce wa huwa safwatullahi minhum, kama rawahu Muslim fi sahihi an Wasilata bin al-Asqai radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa inna Allah ikhtara Kinanata min walad Isma'il. Allah ya zaɓi Kinana, Kinana cikin 'ya'yan annabi Isma'il ne ya zaɓe shi. Sannan kuma sun maktara min Kinanata Quraishan, a cikin 'ya'yan kuma ya zaɓi Quraish. Daga Kinana ya zaɓi Quraish. Quraish ɗin ai sunan wani ne, shine kuma ka gani walad Ismail Kinanata, daga Kinana kuma a cikin 'ya'yansa akwai Quraish. To shine ake ce annabi ba Quraishi kenan, cewa ba Quraishin an danganta shi ne da wani kakansa can. Ina fata ana fahimta. Kuma sai aka sa wa sunan kabilar Quraishawa. Ashe wannan Quraish din sunan wani ne cikin ƴaƴa, cikin jikokin annabi Ismail. To duk aka zazzabe su, sun maktara min Quraishin Bani Hashim. Kaji ko? Cikin Quraish kuma aka zaɓi Bani Hashim, Banu Hashim. Hashim din shi ma suna ne, shi yasa ake ce da manzon Allah Hashimin dangi, ba Hashimi ne, Hashimu. Sun maktara ni, annabi ya ce to ni kuma Allah ya zaɓe ni min Bani Hashim, daga Bani Hashim din. Hadisin Muslim ne da Tirmidhi da Imam Ahmad da Ibn Sa'ad a cikin at-Tabaqat suka rawaito. Wa kadhalika Banu Isra'ila. To sai da kan Banu Isra'il kuma, anbiya'uhum wa ghayruhum yajtami'una ma'ahu fi Ibrahim al-Khalil. Yanzu wannan kaga layin annabi Muhammad kenan da sauran annabawa ko? To sai kuma Banu Isra'ila, annabawan su gabaki ɗaya su ma duk suna tikewa ne kan wannan dattijan annabi Ibrahim. Kai, wannan bawan Allah, Allah ya masa zuriya mai kyau. Shine amfanin aihuwa. Sai mutum ya haifa ya haifa, an aka shekaru sai kaga an samu ƴaƴan kirki, ƴaƴan albarka ta ƙarƙashin sa.
Ta dalilin sanadin 'ya'yan da ka haifa aka samu wancan, aka samu wancan, duk kuma sun yi alheri da 'ya'ya da jikoki, kana lada, tunda kai ne sababin zuwan su duniya. Ba wanda zai je toshe mahaifar bai ce a ƙwaya biyu sun ishe shi. Wani ya ce ƙwaya biyu sun ishe shi, aka haifa masa biyu rak, shikenan aka je aka ɗaure mahaifa, aka hana mata haihuwa. Suka yi ta ci suna ƙoshi, su hau mota, su gina gida mai kyau, suna dariya wa masu 'ya'ya suna cin wahala. Sai Allah ya jarrabe shi, 'ya'yan gaba ɗayansu su biyu suka fada suka shiga cikin swimming pool, an je wanka wata ran, duk suka mutu a take. 'Ya'ya biyan suka mutu kurmus. To ya dawo kuma yana Allah Allah a dawo mun da wasu. To kuma an ɗaure mahaifar an toshe, kuma haihuwar ta gagara zuwa. Haka ya tara dukiyar, ya tara duk abin da zai tara, ba wanda zai gaje shi cikin 'ya'ya, sun riga sun mutu. Za ka iya zuwa ka haifi ƙwaya uku, ƙwaya huɗu, ƙwaya biyu ɗin da ka ce Allah ya jarrabe ka duk su zama mutanen banza. Ba ka da wani haraji za ka rinka samu na alheri bayan ka mutu, sai dai sharri. Amma in kana da su da yawa, watakila in wancan ya kauce wannan ya tsaya. Kuma ko addu'a ne da mutum biyu su yi maka ba gwanda mutum huɗu su maka ba. A ɗauka duk duniya ba wanda zai maka addu'a sai 'ya'yanka. Ka san dai wanda yake da 'ya'ya masu yawa shi ya fi samun addu'a ko? Kowa zai manta da kai, amma 'ya'yanka ba za su manta da kai ba in ka musu tarbiya. To idan suna da yawa kaga za su yi taimaka addu'a. To kuma Allah yana karɓan addu'an nan ta 'ya'ya ga ubansu, kamar yadda yake karɓan addu'ar uba ga 'ya'yansa. To shine sirrin. To Annabi Ibrahim ya haihu tabbas, albarkacin haihuwa da ya yi shine kun ga aka samu wannan al'umma mai tarin yawa. To kai ma baka san me zaka bari ba. Allazi ja'ala Allahu fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitaba. Allah ya sanya annabta da littattafai da aka ta saukarwa a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Wa hakaza amara Allah subhanahu wa ta'ala bani Isra'ila ala lisani Musa. Haka Allah ya umarci bani Isra'ila harshen Annabi Musa, wa huwa fi Taura, yana a cikin at-Taura, kama zakarahu ghairu wahidin min al-ulama, kaman da ba ɗaya ba daga cikin malamai suka ambata, mimman jama'a bisharatul anbiya bihi sallallahu alaihi wasallama, cikin waɗanda suka hada bayani akan bisharar annabta ko bisharar annabawa da annabi. Duk annabawa na akar makalla sai da suka yi bishara da zuwan annabi. Kowane annabi idan ya zo ya yi bayani, bayanan sai ya ce akwai wani annabi babba da zai zo, kaninmu ne, ƙarami ne, amma shine babban mu, shine Muhammadu dan Abdullah. Inna Allah ta'ala qala lahum ma ma'anahu. A cikin ma'anar abin da suke faɗa, Allah ya gaya musu cikin wahayi su annabawa: sauqimu lakum min auladi akhikum nabiyyan kullukum yasma'u lahu wa aj'aluhu aziman jiddan. Wannan ma'ana ne, ba wai aya bace ba. Zan kawo muku ko zan tsayar muku cikin 'ya'yan ɗan uwanku Annabi Ismail, jikokinsa kenan, zan kawo muku wani annabi, dukkan ku annabawa dole ku saurare shi. Sannan kuma aj'alhu aziman jiddan, zan sanya shi ya zama mai girma babba. Ana nufin annabi Muhammad kenan. To shine Malam Ibn Kasir ya ce walam yulad min bani Isma'ila a'zama min Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. A cikin ƴaƴan annabi Isma'il ba a taɓa haifan wani mutumin da ya fi manzon Allah daraja ba, ba a yi shi ba, babu wannan mutumin kwata-kwata. Don Allah malam kaji wata falala. Duk ƴaƴan annabi Ismail ka sauka ƙar, ba wanda ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kai bari ma, bal lam yulad min bani adama ahadun, duk cikin ƴaƴan annabi Adam, mu koma asalin tushen ma, duk gaba ɗaya ba wanda ya kai annabi Muhammadu. Kuma wala yuladu ila qiyamis sa'ati, har tashin alqiyama ba za a haifa ba a'zamu minhu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi annabi. Faqad sahha annahu qala, ya inganta annabi ya ce, shi da kansa ya faɗa: ana sayyidu walada adam wala fakhara, ni ne shugaban faɗan adam gabaki ɗaya, duk ƴaƴan annabi Adam ni ne shugaban su, amma fa ba tare da alfahari ba, Allah ne ya bani. Ya kaji yace Adam faman dunahu min al-anbiya'i tahta liwa'i, da Annabi Adamu da wanda suke ƙarƙashin sa gaba ɗaya suna ƙarƙashin tutata ne ranar tashin alkiyama. Hadisi ne sahihi bi shawahid, Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Ya'la da Imam Tayalisi. Yace wa saha anhu annahu qala saqumu maqaman yarghabu ila al-khalqi kulluhum hatta Ibrahim. Yace ni fa ranar tashin kiyama zan tsaya a wani matsayin da wallahi duk wata halitta sai ta yi sha'awar wannan matsayi nawa, har Annabi Ibrahim din baban nawa.
Sai ya yi burin ina ma da shi ne da wannan matsayin. Hadisin Imamu Muslim da Imamu Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i. Wani matsayi ne wannan? Shine al-maqamul Mahmud alladhi wa'adahu Allah ta'ala, matsayi na abun yabo wanda Allah ya masa alƙawari sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a alkiyama zai tsaya a wani babban matsayin da duk duniya ba wanda ya kai wannan matsayi, kuma kowa sai ya sha'awarsa. Shine aka ce kullum idan aka kira sallah kai wannan addu'an: Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Shine al-maqamul Mahmud wanda kai masa alƙawari. Allah alƙawari ya ce ka shirya zan baka wani babban matsayi a kiyama. To wannan shine wannan matsayi. Shine annabi yake cewa duk wanda aka kira sallah to yayi min addu'a Allah ya tabbatar min da wannan alƙawari. Shine ba a son musulmi a gama kiran sallah ba kai wannan addu'ar ba. Kai salatin annabi ana gama kiran sallah sai kai wannan. Shi annabi ya faɗa hadisin Muslim, duk wanda yayi wannan addu'a bayan an gama kiran sallah yayi min salati yayi wannan addu'a, to ceto na ma ya tabbata gare shi, kawai zan cece shi. To kaga bai kamata mu sakaci ba, ana kiran sallah muna hayaniya, ko ana kiran sallah muna surutu, ko kuma a ta kiran sallah a gama ba musamman an gama ba. Kuma yi alkawari ya ce daga cikin addu'o'in da aka ba da su a matsayin bonus, duk addu'ar da aka yi ta bayan kiran sallah ana kyauta zaton Allah zai karɓe ta. Bari maimaita, duk wanda yake da wata addu'a da yake so Allah ya karɓa masa da gaggawa, to ya rinka kimtsawa bayan an gama kiran sallah ya rinka jefa addu'ar, dan tana cikin addu'o'in da Allah yana karɓa. Saboda me? Saboda albarkacin ka roƙa wa manzon Allah al-maqamul mahmudu, to kai ma Allah zai karɓi naka addu'ar. Mallam ka duba falala fa mai tarin yawa. Yace wa huwa shafa'a al-uzma, shine samar wa mutane babban ceto, allati yashfa'u fil khala'iq kullihim, wanda za a nemi ceto annabi zai ceci al'umma ga baki ɗayansu. Liyarhamahumullahu bil fasli bainahum min maqamil mahshari. Ceton shine annabi zai je ce ya Allah yau kayi fushin da baka taɓa yin irinsa ba, al'umma suna cikin wani hali na kakanikayi, ya Allah ka taimake su, ka waiwaice su, ka zo ka yi musu hisabi, kowa ma ya san matsayinsa. Saboda Allah zai bar mutane a ta tsayawa shekara 40 a tsaye kawai, an saukar da rana kawai kawai, ba a ma san ina za a je ba, ga yunwa ga ishirwa, kuma mutuwa ƙwaya ɗaya ce ba a yin biyu. A ruɗe da annabawa da manzanni da malamai da shehunnai da almajirai da maza da mata da sarakuna da ƙanana da waye, kowa da kowa, da dabbobi da awaki da tumaki da kiyashi da karnuka da aladu da raƙuma da komai da ka sani duka za a yi wannan tsayuwar. Allah zai yi banza da mutane. Mutane da kansu akar makallahu dan wahala, ba san kowa ba, ba san juna ba, fa za su yi shawara su ce kai ya kamata mu je mu nemi manya a cikin mu su roƙi Allah fa wannan fushin da yayi ya kamata ya fidda mu daga cikin halin nan. A lokacin gurin wa za a je? Annabawa. Shi yasa duk wanda ya lata ya kai ce wai ka riƙe wani shegi wai shi zai jagorance ka ko zai riƙe ka a kiyama, ya kai ka ya baro. Kowa da in ya zo faɗan da zai yi dole ya ce annabawa ake nema. To duk wanda ya ce za a zuba ka aljihu a yi firo da kai a jira da kai aljanna, ya gama da kai, ya ma rena maka hankali, ya ɗauka ma ƙwaƙwalwa ka ta majina ce ba ta aiki. Annabi ake nema, kuma annabin shi kansa wallahi wallahi shi kansa annabin shi kansa wallahi sai ya ce ya gaji bai iya ba. Za su ce Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba. A je gurin Nuhu, kai ne annabin farko cikin annabawa da ka zo kai ta wa'azi, kai ta wa'azi, kai ta wa'azi, ka fi kowa daɗewa, shekara 1000 kai kana wa'azi, babu shekara 50. Ka roƙan mana Ubangiji ya yi mana wannan damuwa. Ya ce izabu ila gairi, ku tafi wajen wani, ni kan ba zan iya ba, ni ma ta kaina nake yi. Ba ku san abin da na yi wa Allah ba akan ɗana? Na roƙan wa ɗana, na ce shi ma a kawo shi, alhali ba musulmi ba ne. Ya Nuhu innahu laysa min ahlik Innahu amalun ghairu salih. Ku je gurin wani, ku je gurin Ibrahim. Annabi Ibrahim shine abul anbiya, dattijo, baban annabawa. A je wurin sai ce ina, ni ma ta kaina nake, ni ma na yi wani abu da ina jin tsoron kada Allah kama ni da shi yau. Mun zo muna tafiya da ni da matata, wani sarki yana ƙwace wa mutane mata. Da ya zo ya tambaye ni, wannan matarka ce ko waye? Sai na ce masa a yar uwata ce. Wannan kalmar tauriya ne. Yace ina jin tsoron kada Allah ya tambaye ni me yasa ban ce matata ba, na ce yar uwata. Ka ji fa, matarka ba yar uwarka ba ne? Yana nufin yar uwarsa ce a addini, saboda shi wannan sarki in dai da matarka zo sai ya ƙwace matar ta kai kore ka. To sai ya ce masa a yar uwarsa ce, sai aka bashi. Yace ina jin tsoron wannan. Haka aka yi ta lissafa. A je gurin Isa, aka je wurin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya ce wai ai ni ma ina da matsala babba, ina jin tsoron kada Allah kama da ita. Ni da mutane suka mai da ni Allah, ni da sai da Allah zai zo ma zai tambaye ni a nan ma, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Isa, kai ne ka gaya wa mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka cewa ku alloli ne, ba ni ba, ba Allah ba. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Ni ma Allah zai mun wannan tambayar. Ku je gurin Adamu. Adam zai ce wai ina, ni ma yau ba zan iya ba, ni ma ina da matsala. Kun manta da ni da Allah ya gaya mun a gidan aljanna kar in ci wata bishiya, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Shedan ya zo ya rude mu, fadallahu ma bi ghururin, muka ci wannan bishiyan. Allah ya kore mu daga gidan aljanna ni da Hawwa'u matata. Ihbitu minha jami'an, ku sauka ku gangara. To ina jin tsoron kada ni ma Allah ya ritsa ni yau ya tambaye ni a wannan rana, ba zan iya ba. Malam, duk annabin da aka je ko manzon da aka je cikin ulul azmi minar rusuli ɗin nan, manyan manzanni aka je, kowa cewa yake ni ba zan iya yi ba. Daga ƙarshe za a ce to a tafi wurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine za a je gurin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Idan aka je wajensa sai ce ana laha, ana laha, ni ne na cancanta na yi wannan ceto, don ku Allah ya mun alkawari zai bani wani babban matsayi a kiyama, wannan shine matsayin. Annabi zai tashi ya sujjada, duk da an gama yin sallah an gama abin da zai sujjada, ya kafa goshinsa yayi ta yi wa Allah wani irin kirarin da a duniya bai taɓa yi wa Allah ba. Ya yabi Allah, ya faɗi maganganu, ya zubar da hawaye. Dama haka ake ana nema wajen Allah, gajiyawa ake nunawa. Allah zai ce da mala'iku ku gaya masa irfa rasak, daga kanka, saltuta, roƙi abin da kake so za a baka, washfa tushaffa, kuma ka nemi ceton za a baka ceton yau. Shine annabi zai ce ya rasu, ya Ubangiji, alfarmar da muke nema a gare ka yau, ka yi haƙuri wannan fushi da kai. Mutane gumi ya kawo musu, wani iya idansa, wani iya gwiwa, wani ƙugu, gumi ba, wani yana linƙaya cikin gumi ma yadda ka san cikin maliya kogi, tsabar gumi ne, gumin mutane, ƙwaƙwalwa ta fashe ta narke. Ya Allah ka taimake mu kama kawo sikeli a yi hisabi, kowa ma ya san matsayinsa kawai. Ba wai fa ka taimake mu kai mu aljanna ba, a'a, a yi faslul qada, a yi hisabi, kowa ya san inda zai tafi. To a lokacin shine Allah zai sa mala'iku su je su kawo sikelai. Mala'iku a riwaya aka ce za su yi dakon sikeli na auna aikin dan adam. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Yace za mu kafa mizanai, za mu kafa sikelai na adalci a wannan rana ta alkiyama, kuma wallahi ba za a cuci kowa ba. Kwantar da hankalinka, wallahi a kiyama Allah ba zai cuce ka ba. A nan duniya ne watakila za su iya zaluntanka, amma a kiyama babu. To shine za a zo mutane mala a zuba su a layi, za a zo kuma ba da littafi, wani a bashi ta dama, wani a bashi ta hagu. Matsayi matsayi ne kiyama malam, gida gida ne. Wajen ba da littafi daban, wajen auna kaya na skeli daban. Malamai suke saɓani, shin kayan da aka zo da shi shi za a auna ko mutum ɗin? Wasu suka ce a lada za a auna, yawan ladanka a ga shin ladanka da zunubinka wanne yafi yawa in an dora skeli. Wanda ya fi yawa ko da ƙwaya ɗaya ne kawai kai ɗan ɓangaren ne. Idan ladanka ne fi yawa da ƙwaya ɗaya, to kawai ɗan aljanna ne, ka duba ramar Allah. Idan kuma zunubinka ne ya fi yawa, baka da istighfari mai yawa, baka da yawan sallah, baka da yawan nafila, baka da yawan karatun Qur'ani, baka da yawan aikin alheri, Zunubin ka ya ɗara. Kamar yadda a nan duniya in baka yi jarraba za ga mummunan sakamako ko, to haka a can ne. To sai Allah ya ce ku kai shi wuta. Wasu kuma malamai cewa suka shi mutum din za a ɗauka a ɗora. Sikelin guda biyu ne. Idan mutum yana da ayyuka masu yawa na alheri, to sai ya zo da nauyi. Shi ɗin mutum an ɗora shi yana da aikin alheri da yawa sai ya zo da nauyi, ana ɗora sai ga ya ja laba da yawa, sikelin ya yi nauyi, sai a ce wannan 'yan aljanna kenan. Ya yi sallah, ya yi karatu, ya yi aƙida, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Idan kuma ba shi da ayyukan alheri masu yawa, manzo Allah ya ce za a zo da mutum iya girma ganin ka iya girmansa, amma wallahi aka dora shi a sikelin nan la yazinu inda Allahi janaha ba'uda, a wajen Allah wallahi bai kai fiffiken sauro nauyi ba. Empty. Idan suka dora shi a sikelin sai zama empty, babu shamfera. Me faru? Bai aikin alheri ba. Sai Allah ya ce kai shi wuta. To wannan ayyukan fa da za a yi na aljanna ya tafi aljanna, na wuta ya tafi wuta, hakan ma ba za a yi shi ba sai annabi ya yi mana wannan ceton. To shine al-maqamul Mahmud da aka ce in an zo kiran sallah ka rinka yi wa annabi wannan addu'a da wannan salati. Kamar ya ce kama ja'a mufassaran fil ahadisi sahiha, kamar yadda ya fassara shi a hadisai ingantacce daga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Yace wa ummuhu Aminatu bint Wahab, mahaifiyarsa ita ce Amina bint Wahab ibn Abd Manafi ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra. Wannan shine fassara kuma shine bayanin nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama da malamai Ahlus sunna suke ta yi kullum a cikin littattafai na sunna don a bayyana daraja da matsayin Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya tashe mu cikin al'ummarsa, Allah ya sa mu cikin waɗanda zai ceta. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.